An kama ɗan fashin da ya addabi mutane ya tona inda ya sayo makamai. Rundunar 'Yan Sandan Najeriya a Jihar Jigawa ta yi nasara kan wasu 'yan fashi da makami da suka addabi al'ummar Arewa. Cikin miyagun da rundunar ta kama har da babban ɗan fashi da makami da ya addabi mutane a Jigawa da wasu sassan Arewa. 'Yan sanda sun tabbatar da cewa an kama babban ɗan fashin ne a jihar Benue bayan samun bayanan sirri a kan maɓoyarsa. Jihar Jigawa. Rundunar 'Yan Sanda a Jihar Jigawa ta yi nasarar cafke ƙasurgumin ɗan fashi da makami da ya addabi al'ummar Arewa. Rahotanni sun tabbatar da cewa ɗan fashin da ake zargi ya shahara da ayyukan ta'addanci a tsakanin ƙananan hukumomin Ringim da Dutse a Jigawa. Kakakin 'Yan Sandan Jihar Jigawa, DSP Lawal Shiisu Adam ya tabbatarwa Legit cewa an kama ɗan fashin da ake zargi da makamai. An kama babban ɗan fashin a Arewa. Rundunar 'Yan Sanda a Jihar Jigawa ta sanar da cafke wanda ake zargi da fashi da makami mai suna Buhari Ya'u. Ɗan fashin da ake zargi ya shahara da sace-sace kuma an cafke shi ne tun 10 ga watan Satumba a jihar Benue bayan samun bayanan sirri a kansa. Ɗan fashi da makami ya yi kisan kai. Ana zargin Buhari Ya'u da fashi da makami da ya jawo kisan wani mutum mai suna Murtala Jafar ɗan shekaru 40. A bisa zargin Buhari Ya'u ya jagoranci fashi da makami ne a yankin Kwanar Shafa a ƙaramar hukumar Ringim, kuma an samu bindiga yayin da aka kai samame gidansa. Ɗan fashin ya amsa laifinsa. A yayin da ake masa tambayoyi, Buhari Ya'u ya tabbatar da cewa yana fashi da makami a hanyar Jahun zuwa Gujungu, Dimbis zuwa Gamoji da hanyar Shuwarin zuwa Kiyawa. Buhari Ya'u ya ce yana fashi ne tare da wasu mutane huɗu kuma ya saya makami ne a wajen wani mutum da aka fi sani da Alhaji Jawo a ƙaramar hukumar Ajingi a Kano a kan Naira 450,000. An kama ɗan fashin a Bauchi. A wani rahoto kun ji cewa rundunar 'yan sanda a jihar Bauchi ta yi nasarar cafke wani gungun 'yan fashi da suka addabi mutane a ƙaramar hukumar Misau. Ana zargin cewa 'yan fashin sun shiga wani gida da bindiga suka ƙwace maƙudan kuɗi da kayayyaki masu muhimmanci.